Masu kallon mu, lale marhaban da sake haɗuwa da mu a cikin shirin Akushi da Rufi, wanda ni Fatima Rabiu Gwadabe zan gabatar muku a wannan lokaci. Idan kuna biye da mu a shirinmu na gaba na baya, mun yi katarin ɗauko muku jihar Sokoto, wanda yau za mu wakilce ta, za mu yi ɗaya daga cikin girkin suna gargajiya. Kuma a tare ni don gabatar muku da wannan shirin yau ma mun yi babban kamu, don zan yi cewa bakuwa ce ta musamman. Wato ina farin cikin gabatar muku da Ummi Muhammad, wadda aka fi sani da Mariya, a cikin shiri mai dogon zango, wato Zaɓi Biyu. Ummi, ko in ce Mariya, salamu alaikum.
Wa alaiki salam.
An zo lafiya?
Lafiya ƙalau, ya aiki?
Alhamdulillah.
Sannu sannu.
Masha Allah. To, masu kallon mu, abu dai kaɗan daga cikin ita wannan jiha ta Sokoto, tana ɓangare na arewa maso yamma na Najeriya, sannan kuma tana makwabtaka da ƙasa ta Nijar, sannan kuma da garuruwa irin su Kebbi, Zamfara da dai sauransu. Har ila yau kuma ita wannan jiha ita ma ta yi shura gurin kasuwanci, noma, kiwo da dai sauransu. Sannan kuma tana ɗauke da local governments, ko in ce ƙananan jihohi daban-daban, akwai dai guda 23, amma dai wannan na furkewa dai a yanzu akwai Shagari, akwai Gwadabawa, ka a ce na yi son kai, akwai Wurno, Wurno ko? Na faɗa daidai. Akwai Wurno, akwai Wamako, sannan kuma akwai shahararrun gurare da mutane sukan ziyarta idan suka je wata wannan jiha ta Sokoto, kamar fadar Sarkin Musulmi, Hubbaran Shehu da dai sauransu. Masu kallon mu, idan muka ce za mu ta faɗin abubuwa akan ita wannan jiha, zan iya cewa za mu cinye lokacin shirin gaba ɗaya. To yanzu dai ba tare da ɓata lokaci ba, abu na farko da za mu fara muku shine tuwon shinkafa. Kafin mu fara haɗa shi, bari mu ga abubuwan da za a buƙata idan za a yi shi. Abubuwan da za a buƙata idan za a yi tuwon shinkafa: ana buƙatar farar shinkafa. To, Mariya.
Na'am.
Tuwon shinkafa, bismillah, ga fili ga mai doki.
To shi kenan. Za mu fara, already dama shinkafanmu a wanke. So ga ruwanmu kuma a wuta ya tafasa. Kuma dama mun jiƙa shinkafar. Kin san ba a buƙata sai ruwan ya tafasa kafin a zuba, saboda ana so ta jiƙu, amma mu kin ga mun riga mun jiƙa namu. So zubawa kawai za a yi. Ina muciyan nan?
Ga muciya a kusa. Wato ba za ka zuba kawai ka bar shi ya tafi ba.
Ai zai dunƙule. Dole sai ka jujjuya shi. Shi kenan, sai mu bari ya ruwan ya tsane, sai mu tuƙa in ya isa tuƙawa. In bai isa ba sai a ƙara ruwa.
So yanzu kamar in kana son ka ƙara ruwa, ruwan sanyi ya kamata ka sa ko kamar ruwan zafi ko mai ɗumi?
Ruwan zafi. Kowanne za ka iya sa, amma dai ƙara ka sa mai zafin. Sai ya fi saboda ya maka sauri.
Haka ne. Mariya.
Na'am.
Kun gaji kuma ta ansa ni ummun ma gaskiya mantawa nake yi.
Ni ma na fi son a ce min Mariyar ai.
Kin fi son shi?
A, na fi son Mariya.
To shi kuma halin Mariya fa?
Halin Mariya a fim ne. Irin yadda Mariya take yi a fim, gaskiya zai yi wahala ma, gani nake kaman ba za a samu a gaske ba.
To ai gashi kina kwatantawa.
Abubuwan ya yi yawa sosai fiye da tunani.
Gaskiya ne.
Sosai.
To Allah isa dai masu hali irin na Mariya idan suna da shi su ma su gyara halin su. Kun ga dai gashi dai daga bakin Mariya dai kun ji cewa ba wai hali ne mai kyau ba. Kwatantawa ne. So yanzu wannan daga ya dahu mun tuƙa shi, mun gama tuwon shinkafar mu. Sai mahaɗi kenan. To bari mu je mu huta. To masu kallon mu, da haka za mu je hutun takaitaccen lokaci, idan mun dawo shirin naku na Akushi da Rufi zai ɗora. Masu kallon mu, barkan mu da daga hutun takaitaccen lokaci. Idan yanzu kuka riski shirin, kuna kallon shirin Akushi da Rufi na tashar Arewa 24, inda a kashi na farko muka gabatar muku da tuwon shinkafa. Yanzu kuma abu na gaba da za mu yi ita ce mahaɗin tuwon shinkafa, wato miyar ɗanyar kuɓewa. Masu kallon mu, kafin fara haɗa ta, bari mu ga abubuwan da za a buƙata idan za a yi ta. Abubuwan da za a buƙata idan za a yi miyar kuɓewa: ana buƙatar ɗanyar kuɓewa, manja, man gyaɗa, attaruhu, tattasai, albasa, curry, thyme, ɗanɗano, kanumfari, masoro, citta, nutmeg, daddawa da kuma crayfish. To, Mariya, ko in ce Ummi.
Na'am.
Ina ta fara'a. Na kwana biyu ban sha miyar ɗanyen kuɓewa ba. Yanzu kawai fara haɗa mana ita.
To shi kenan. Za mu saka manjar mu.
Ko Ki ɗan sa cokalin nan ko wannan ya isa?
Eh, zan ƙara man gyaɗa kaɗan.
Haɗa su kenan za a yi biyan.
Eh. So sai mu ɗauko albasa mu ɗan zuba.
Kaɗan za a fara sa kenan yanzu da farko.
Ai kin san yauƙi ne. So baya buƙatan Yawwa.
Eh, albasa da yawa.
Da mun haɗa mun daka ne da attarugun shine za a zuba da yawa. Wannan ma tattasai ne ɗan kaɗan za a sa.
Eh.
Attarugun zai ɗan fi tattasan yawa.
Eh. Daman gaskiya kuɓewa ta ɗan yi ɗan yaji haka kaɗan.
Yawwa.
Ta ɗan fi ba da ma'ana.
Ba ta son a cika mata kayan haɗi. So amma yajin ya za a iya zubawa. Ni ina cin yaji.
Eh, to amma a bar shi haka yanzu na san zai yi.
Miya na ma zai yi yaji. Kar kuma a ce in je ina cin yaji masifan Mariya ya ƙaru.
A'a, amma dai wannan ɗin zai ɗan yanda ya kamata.
Yawwa. Za mu ɗan saka tafarnuwa kaɗan.
Tafarnuwa.
Saboda already mun riga mun sa shi a wannan tafashen nama.
Dahuwan nama.
Eh.
Eh.
So kaɗan kawai za mu saka. Wannan thyme ne ko?
Eh, thyme ne wannan.
Okay. Shi ma kaɗan za mu sa. Kun gan shi ba yawa. Ga kuma citta.
Citta busasshiya.
Shi ma kaɗan. Duka abubuwan nan mun riga mun sa su kin san a tafashen
Tafasan nama. Eh. Na ga tuwo yana ta tafasa ne. So kin ga gara mu ɗan fara da buɗe leda.
Me tuwo ba? Yawwa. Wannan masoro ne ko?
Masoro ne, eh. So kin ga kenan da a ce ba a sa su a cikin nama ba, so wanda za a saka zai ɗan fi haka yawa.
A'a. Shi dama a nama ake sa shi in za a yi tafashen nama saboda ya dafu da ruwan naman nan.
Eh.
Shine zai baki abin da kike so.
Eh. Kuma gaskiya daman yana ba da ƙanshi sosai.
Bari mu sosai. Bari mu duba tuwon mu.
In baki muciya?
Eh. Yawwa.
Za a sake rufewa?
Mm-mm. Tuwon ba eh.
Eh.
To za mu zuba naman mu a ciki kamar yadda kuke gani. Sai ya haɗu da kayan miyan.
Ya ƙara shiga jiki.
Yawwa.
Eh.
Ruwan naman ma za mu zuba.
Ga kuma ruwan nama.
Za mu zuba ruwa.
To ina da ruwan ɗumi.
Yawwa.
Mu ƙara shi kenan.
Mm. Za mu sa ruwan da ɗan yawa saboda sai ya tsotse naman zai dahu sosai. Sai zaƙin abubuwan da muka sa ya fito.
Eh. Na gane irin wannan dahuwar. Masu kallo irin ta iyaye da kakanni da ake yi.
Na tsofaffi.
A sa shi a barshi a ce yayi ta tafasa, yayi ta tafasa.
Na tsofaffi yawwa yayi ta tafasa.
In kika ga kamar in ka zuba cikin tukunya sai ya koma kamar rabin tukunya.
Mm. Eh, amma mu yanzu ba za mu cika tukunya ba saboda gas ɗinmu.
Shine yayi tukunyar ba. Eh, gaskiya.
Kin san su a murhu suke sawa.
A hankali za ki ga an bar shi.
Yawwa, a hankali za ki ga abincin rana ana sauke na safe an ɗora.
Eh, an ɗora shi.
Yawwa, miya sai ta yi awa 6 a wuta ba ta dahu ba.
Ai sun yi ƙoƙari dai.
Sosai.
So yanzu za mu bar shi kenan ya abin nan?
Za mu bar shi sai ya ɗan yi ya fara tafasa Sai mu zuba sinadarin ɗanɗanon mu.
Eh. Da kayan ƙanshi.
Da kayan ƙanshi.
Biki dai manta da crayfish ba?
A'a. Shi ai sai ma an gama zuba sinadarin ɗanɗanon ya ɗan yayi tafasa, ya tafasa kamar na minti 3 haka. Sannan sai a zuba crayfish ɗin. Shi ma ya ɗan yi minti 2 kafin kuɓewan mu sai ya biyo baya.
Yanda taste ɗin shi zai fito yanda ya kamata.
Yawwa, yanda ya kamata.
To bari mu ɗan jira shi kaɗan.
Okay. Bari in duba tuwon.
Mariya.
Na'am.
Na gama, ya yake da suna, buɗe leda. Ƙanshi ya cika fara cika min ciki. A wani hali miyar ke ciki?
Tun yanzu? Yanzu bari mu duba tuwon mu tukunna saboda kar ya kama. Kuma ya ma fara.
Da ɗan saura kenan ko ya kai?
Da saura kaɗan, sai ruwan ya ɗan ƙara yin ƙasa.
Sai mu tuƙa shi kenan.
Yawwa, to za mu zuba sinadarin ɗanɗanon yanzu. Wannan ba a dafa ta ba.
Bari in marmasa miki shi.
Yawwa.
Ina tunanin shi in muka sa guda ɗaya ai ya isa ko?
Ya isa. Tunda akwai wani ma.
Eh, wannan ma mu sa shi?
Eh, shi ma ɗaya.
To bari in miki haka yanda za ki sa ragowa. Yanzu
An gama da nan.
kusan komai da ya kamata dama mu sa mun saka a ciki ko?
An saka.
A'a, mun manta da gyaɗar ƙamshi. In zuba miki ita?
A'a, na sa.
Kin ganta fa.
Okay, Ban taɓa ba, na manta.
Sai na kamar ba a taɓa ta ba. Haka?
Eh, ya isa.
Wannan menene kike sawa?
Kanwa. Ruwan kanwa saboda kuɓewa ne ai.
Eh.
Ya ɗan yi yauƙi tunda ba a sa a dakan ba.
A gurin daka ma ana saka kanwa?
Ana saka kanwa saboda ya fi sa shi yayi yauƙi sosai.
Idan zaka sa a ruwanta zaka sa ko kuma a gudanta sai ka haɗa?
A'a, ruwan shi.
Okay, ruwan shi.
Gudan ai zai yi ƙasa.
Eh.
Wannan crayfish ne.
Mariya, dan Allah ɗan ƙara mana shi. Shi ba crayfish baya kaɗan a ɗan ƙara mana kaɗan.
Me? A'a, ai ƙanshin kai yawa, To shi ke da.
Yau wato.
Ko a zuba duka?
A'a, kada zuba dukan, a bar shi dai haka.
A'a, dai ƙara.
Yau wato, yau wato.
Yawwa. To ina ga mun gama da wa'annan.
Ai dai ga miyan mu ta fara haɗuwa. Kusan abu na ƙarshe daman kuɓewar mu ce kawai ta yi ragowa.
Kuɓewa.
Ita yanzu za mu saka ta ko sai mun ɗan ba su sun dahu?
Ai yanzu aka saka ɗanɗanon sai ya dahu.
Mariya, ni dai yanzu ko miya ta yi ko ba ta yi ba, kawai a zuba mana kuɓewar nan.
Na'am. Allah Allah kike ki ci kenan.
Mun fara ƙosawa da jira kuma.
To ai miyan ma ta yi, yanzu kuɓewan mu kawai za mu zuba.
To ni ko yanzu a haka dai miya ta kammala.
Za mu sa kanwa kaɗan, za mu ƙara.
Tsawon kamar minti nawa ya kamata ka batta ta dahu?
Kamar minti 5 haka.
Eh.
Ya isa.
Shikenan, mun gama miyar kuɓewar mu.
Mun gama.
To dama na ga alamun kamar ɗan buɗe mana muga.
Kwashewa kawai za mu yi.
Eh. A masha Allah ya tuƙu. To bari in miƙo miki wannan, ni ma sai in sallama masu kallo.
To.
To masu kallon mu, da haka zan ce sai mu haɗu da ku a teburin ɗanɗane don ku ga yadda tuwo da miyar kuɓewar mu na yau suka kasance.
Mu ga mu dai mun iso teburin ɗanɗane, ga kuma tuwon shinkafan mu da miyar kuɓewa mai ɗanɗane.
Hajjaju. Fulani.
Yau dai kuna gani gaba ɗaya 'yan gida ne, Akushi da Rufi, faɗi ra'ayinka, ga zaɓi biyu. Bismillah.
Zaɓi biyu daru. Mariya, dan Allah ɗaga su fiye ƙafa.
To, ɗanɗana tuwon dai, Allah Allah nake ɗanɗana tuwon da in ji me zai ci.
Wai in baki maki? Dar.
Ni ka san a zaɓi biyu da za a bani dama, akwai labaran da zan ɗan caccanje yanayin su.
To.
Akwai inda zan ba mu wani dama kawai ya sharara mari. Masu kallo sun san wa nake nufi.
Ba Mariya take nufi.
Ba Mariya nake nufi ba.
Mai gidan ne ko?
A'a.
Ok, Firdausi.
Wani nake so ya sharara wa wata mari.
Firdausi dai.
A'a, ni dai ba zan faɗa ba. Nura, ba mu manta da kai ba fa.
Sunnar.
Eh, dama ai sunnar kenan.
Mariya. Mariya. Sannu Mariya.
Yawwa, sannu.
Kai. Allah ya ƙara zaƙin hannu.
Amin.
Amin.
Abu yayi.
Okay, thank
Daga sarki yayi wallahi.
Ɗanɗano yayi, yaji bai yawa ba.
Ba yaji ba.
Tuwo yayi laushi.
Laushi libas. Sai tana kakata wallahi. Da gaske.
To Mariya, zan taya ki in tafa miki gaskiya.
Gaskiya.
Duk tuwon da za a ci a ce an tuna yadda kaka take yi, kin san cewa yayi yanda ya kamata.
A yayi sosai, ba a banza Mariya take yanda take so a gidan Malam Isa ba.
A'a, tsaya,
To, ni
Saboda tukunyar ta ne.
Buri na ni miki kishiya ba. Bari in ƙara.
Ni dai bana goyon bayan wannan gaskiya abin, amma dai ai duk abin nan ne.
Na ba ta 10 bisa 10.
Ni fa.
Kai muna tare Fulani.
To Nura, kafin dai mu sallame ka, bari mu koma gurin masu kallon mu. Masu kallon mu, da haka kuma za mu faɗa ɓangaren mu na Fatima Muhammad don mu ga kuma wannan karan wace jiha za mu zaɓi muku. Ku biyo mu. To masu kallon mu, mun zo ɓangaren Fatima Moments kuma ba tare da ɓata lokaci ba, Mariya, yayin da muke ba wa manyan bakin mu dama, ke ma gashi za ki ɗauko mana garin da kuma zai zama shine mai sa'a a cikin shirin mu na gaba. Mai rabo za a samu.
Oh.
Lalle wannan mai rabon da tsallansa ya zo da gaske.
To fa. Jama'a, Taraba.
To fa mutanen Taraba, ina taya ku murna, mun ɗauko jiha ku, insha Allahu za mu haɗe da ku wani satin a Taraba. Mariya, ki salama da masu kallon mu.
To masu kallo, assalamu alaikum.
To alaikum assalam. Kafin ki tafi, shawara ɗaya ga masu hali irin na Mariya.
Tom, gaskiya in dai halin Mariya mutum yana da shi a gaske, to ya gyara, ba hali ba ne mai kyau. Saboda duk wani abu da ba a so a ce mace tana da shi, to Mariya fa tana da shi. Ga hassada, kai subhanallah, baƙin ciki, ƙyashi, son abun kai, komai Mariya tana da shi. So in dai kina da wannan halin, ki bari, ba abu ba ne mai kyau. Kuma akwai masu shi a gaske, so shawara a canza.
To Mariya, mun gode ƙwarai da gaske. Allah ya mai da ke gida lafiya.
Amin.
Masu kallon mu, a madadin kowa da kowa, ni Fatima Rabiu Gwadabe nake cewa sai wani satin insha Allahu a jihar Taraba. Da haka kuma kar ku manta, shirin Akushi da Rufi yana raya ɗanɗanon Arewa. Kada ku kalla kawai, ku ɗanɗana al'ada. Masu kallon mu, a madadin kowa da kowa, ni Fatima Rabi Gwadabe nake cewa sai wani satin insha Allahu a jihar Taraba. Kuma kar ku manta, shirin Akushi da Rufi. Na gaji. In kina da Najeriya nake kina ƙara mun gumin.
Ka cinye tuwon?
Okay, sir. Silence, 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 silence.
Okay, I should open it, right? Continue. Okay. Okay. All right, sir. Yes.
Kada ku manta, shirin Akushi da Rufi yana raya ɗanɗanon Arewa. Kada ku kalla kawai, ku ɗanɗana al'ada. I should take it again? Au. Daga inda na sallame ta? To malama, Yes, I'm ready. Bana jin shi. Okay, standing by.
Ba a jin shi dai.
Sa tissue, sa tissue, sa tissue.
Kuma kun san me ya faru? Wallahi ɗazu ban yi ba. Da muna yi ɗin nan girkin.
Okay.
Yes.
Wannan tuƙa tuwon nawa.
A za ki kashe shi gida da shi baya.
Gaskiya. Kashe gaskiya. Ya gama ai tuwo. Ai dama an gama tuƙa shi.
Eh.
Nan za ta dawo da komai ta nan gefe.
Wani gefe?
Nan. Yanda zai
Wani gefe?
Ina zuwa. Ko mata da kayan aikin kawai, ina zuwa.
Ba za a ƙara duba miyan ba.
Duba.
Kin gama da masu kallo?
An gama da su.
Sai.
Kaɗai da kuɗi yake.
Ko in baki whisk ɗin nan? A'a, ta ma haɗe jikinta ai.
Ta haɗe ma. Shi yasa ai da na zuba ban.
Eh, biki duddunƙula ta ba.
Kuɓewar ku mai kyau.
Wallahi.
Na fara kwashewa ko?
Mun sa daddawa kuwa?
Mun saka.
Dawo da wannan.
Gata? An saka ta.
Amma kaɗan.
Amma mun saka daddawa, jama'a?
An sa daddawa.
A'a. Anya kuwa?
Mun sa.
An sa daddawa.
Gashi an ɗebe. An saka, kawai kaɗan aka sa.
Pack ɗaya fa na saka fa a nan.
An sa. Kaɗan ne, shine na ce kaɗan ne.
Okay.
Ko wancan ba.
Ai ga ƙanshin ta ma na ji, amma kaɗan ne.
Ai a cikin nan za ta ringa saka ledar.
A cikin ina?
Cikin nan gurin.
Ina daddawa?
Ita leda ko ba ta nan gurin kakka damu da ita. Nan kuma shine ta ringa tara tuwon a ciki.
An matsa.
Wallahi ina da wani abun nan, zan iya shiga? Zan iya shiga? Ina da wani kwano mai kyau.
Can.
Kan na shiga? Eh mana. Wani kwano na tuna, Mariya, bari in baki shi ki juya tuwon a ciki.
Okay.
Wannan zai kyau a ciki.
Yayi kyau.
Miyan na ita gama.
Miyan nan A kashe ta.
Gashi. Nawa ne suka shiga?